Fa turƙashi, kowa ya shirya, arewacin Najeriya da Nijar, dole sai mun gudanar da zanga-zanga, domin ba zai yiwu a ce akan mutum ɗaya a kashe dubban mutane da takunkumi ba a jamhuriyar Nijar. Dole sai an yi ta ta ƙare. Ƙarya kuke ECOWAS, ku ce sai an saki Bazoum sannan za mu samu 'yanci, tare da zazzafan saƙo zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu kuma shugaban ECOWAS, wanda ya kira a gare shi akan ko ya rasa ransa ko ya rasa mulkinsa, amma dai sai an cire wa jamhuriyar Nijar takunkumi. Saƙon ɗan gwagwarmayan nan Sumaila Ahmadu, kamar yadda za ku ji cikin kausasan lafuza a yanzu haka da za mu sanya muku. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah kuma yi wa jamhuriyar Nijar ɗin jagaba akan wannan lamari. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin wannan saƙo. Allah ya iya mana ya kuma tashe mu alkhairi, sai a yi sauraro lafiya.
Jama'a, kowa ya shirya, kowane mai hankali ya shirya, arewacin Najeriya da mu kanmu 'yan Nijar. Daga ranar 11 ga watan Disamba, takunkumi babu, ƙarya ce, mu za mu hudda da kanmu, ba za mu jiran wani ya hudda mu ba. Cewar saboda mutum ɗaya tak a halakar da mu da mu da ku akan wace hujja? To shikenan, tunda sun zaɓi mutum ɗaya, to za mu gwada musu ƙarhi yana tada tankwasa. Zanga-zanga daga Maraɗi zuwa Katsina, zanga-zanga daga Kano ta taso ta shigo cikin Nijar, daga Nijar a tashi a shiga Najeriya. Sannan su kuma jami'an tsaro su ma za mu auna hankalinsu mu gani suna yi dan mu, saboda duk ƙaryan mulki na jama'a ne. To za mu nan za mu auna mu gani mu suke kamna ko kuma sun hitare rayuwar waɗansu. Saboda na yi imani su jami'an tsaron a cikin waɗanda za su huto ba a rasa danginsu, ƙannuwansu, matansu a cikin wahalar da ake ciki. Saboda kanan baban mutum baban mutum ne, kanan uwar mutum baban shi ne, kanwan uwar mutum uwar shi ce, ko yana so ko bayya so. To ranan za su gane cewar mun yi ƙuna baƙin wake. In ya so a yi ta ta kare wannan rana, ba za mu kare rabo waɗansu shugabanni wanda sun lalace ba san abin da suke yi ba. To wai ma suke shugabanci tukuna? Mu ƙarya ne, inda mu suke shugabanci ba za su riƙa yawo da hankalinmu ba cewar sai an saki mutum ɗaya mu hwasa asara, sai an saki mutum ɗaya daga wanda aka ma juyin mulki wai mu rayu, sai an saki mutum ɗaya wai mu samu sauƙi. To shikenan, za mu gwada muku mun fi ƙarfin mutum ɗaya kuma mun fi ƙarfin ku da yarda Allah. Malumai, muna neman addu'a. Ya Ubangiji Allah, ka taimake mu warana na mu samu nasara. In kuma ha kahin ta kai, Allah ka yi da abin da za ka yi. Allah, kai kace mu roƙe ka, mu roƙe ka ya Ubangiji Allah. Waɗanda suka samu cikin wani hali, Allah, Allah ka ba mu rinjaye a kansu. Ya Ubangijin mu Allah, in haƙuri ne ba mu kai kama annabi ba. Dole sai da mutanen banza suka sashe huto ya yaƙi. To mu ma haka mutanen banza za su samu mu huto mu yi yunƙuri na ƙarshe na awon gaba da zalunci da ƙarya, su koma horon shi su yi mulki. Ko gadi ba iya ɗauka ku a horon shi, ƙarya kuke. Ko gadi a Tinubu ko mai gadi horon shi bisa ɗaukar kabaranta na kai mulki. Za mu gwada ma cewa jama'a kake mulki, kuma jama'an nan taƙi taƙi, saboda ba a sace diyarka ba, saboda ba a zo kana barci ba aka ɗauke matarka ko ɗanka, shine kake maganar a'a ba za ku hudda mu takunkumi ba sai an saki Bazoum. To shikenan, cikin biyu a yi ɗaya, cikin biyu a yi ɗaya, walau ka rasa mulki ko ka rasa rayuwarka, ko kuma ya kasance Bazoum ɗin ka samun sauƙi. Haka za a yi. Ina muku fatan alheri.
To wannan kenan. Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, ka saurari zazzafan saƙon Ahmadu Sumaila, wanda guda ne a cikin al'umma masu gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar, inda ya kira ga kowa ya shirya arewacin Najeriya da Nijar da dukkan ilahirin al'umma a fito domin zanga-zanga a samar da 'yanci ba tare da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta zartar da Hukunci da kanta ba, dole sai an samu 'yanci ta hanyar fitowa a yi zanga-zanga, ko Tinubun ya rasa ransa ko ya rasa mulkinsa, duk dai a cewar Sumaila Ahmadun. To wannan al'amari dai ya babbaya da ƙura, wanda tun bayan zaman da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi a Abuja na neman sulhu da kuma maslaha da ake tunanin za a samu tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar, sai aka samu akasin haka, wanda aka ƙara ƙaƙaba wasu sababbin dokoki ga sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan lamari bai yi wa dukkan wani mutum da yake son ci gaba a jamhuriyar Nijar da Najeriya daɗi ba, domin lamarin takunkumi lamari ne da yake cutar da 'yan arewacin Najeriya da ma 'yan jamhuriyar Nijar. Hakan ta jawo wannan zazzafan martani da kuma saƙo daga Ahmadu Sumaila zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda ya yi kirari a ce ƙaryarsu ta sha ƙarya, dole a fito a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin Nijar ɗin da Najeriya don a yi zanga-zanga don samun 'yanci da mafita, domin ba zai yiwu a kan shugaba Muhammad Bazoum shi kaɗai ba a zo a ƙaƙaba takunkumin da zai kashe dubban al'umma a jamhuriyar Nijar ɗin da ma arewacin Najeriya. Wannan ta sanya Ahmadu Sumaila ya fito ya maida wannan zazzafin martani da kira ga al'umma akan a fito a yi zanga-zanga. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya kawo mafita da sauƙi da rangwame a cikin wannan al'amari. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka sauƙaƙa mana alfarmar soyayyar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen tsokacin nan da kuma rahoton da wannan tasha ta mai albarka. Sai dai muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika mai sauraro, idan kana da comment, tsokaci ko kuma wani rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna fatan alkhairi gare ka, ga mu, ga kuma 'yan uwa musulmai a duk inda suke. Da haka da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.